Ba a satin da ya gabata mun kammala karatun littafin Akhdari, wallafa Shehu Malami Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, wanda har muka takaita karatunsa, wato bayan mun yi dogon kaset guda 13, muka sake takaita karatunsa a kaset guda biyu, wanda ya cika wato matsayin kaset 15 kenan. Daga ranar muka yi sanarwar cewa wannan littafi mun kammala shi, za mu shiga littafi na gaba, shine littafin wato ainihin Ishmawi, wanda yau Larba, kamar yadda aka sani, a kowace Larba muke gabatar da wannan karatu. Yau ina tsammanin 10 ne ko 11? Yau kamar 10 ne ko? Nawa na boko yake yau? 13 ko? To, na musulunci yana 10 kenan, wato ga watan 5 shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da wato 13 ga watan wato ainihin 11 shekara ta 2024 miladi haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Kafin mu shiga cikin wannan littafi gadan-gadan, akwai shimfiɗar da muka alƙawallanta cewa za mu yi, shine bayani takaitacce game da asalin shi ilimin fiƙihu da kuma fa'idar da yake tattare wato ainihin da shi. Idan aka ce fiƙihu, wato a lugha na yare na Larabci, ana nufin alfahamu, fahimta, wato ka fahimci abu shine fiƙihu. Shi isa zaka ji wani bi ko ga magana za a ce, "Kai, wallahi wani baya da fiƙihu," wato ana nufin baya da fahimta akan wannan matsala, bai fahimce ta ba. To wannan shine ma'anar fiƙihu a yare na wato ainihin Larabci. Amma na shari'a, idan aka ce fiƙihu, to wasu ƙa'idoji ne wato da ake sani na fitar da hukunci game da littafin Allah da sunna ta annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda sai ka san waɗannan ƙa'idodin sannan wato za ka iya fahimtar hukunci-hukuncin shari'a. Sannan ba a cewa mutum malamin fiƙihu sai idan ya zama na koda magana ya gani ta addini zai iya gano ina ne aka ciro wannan magana ɗin, ayar da hadithin. Amma idan haddace kawai bayanai yayi, ya iya Akhdari, Ishmawi, Iziya, Risala, Askari, Muktasar, Mudawwana da sauransu, su Muwaɗɗa, to sai dai a ce masa muƙalladi, wato wanda ya naƙalto abu ya iya karatun, amma dai ba a ce masa malamin wa? Ba a ce masa malamin fiƙihu. Shi malamin fiƙihu shine wanda ya san matsala sannan kuma ya san mafita akan wa? Akan ita wannan wato ainihin matsala ɗin. Asali malamai suka ce wajibi ne ga kowane mutum musulmi wanda yake so ya fahimci addini da kyau, to ya nemi ilimin fiƙihu, domin ilimin fiƙihu ilimi ne wanda magabata tun daga zamanin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fara tattaunawa akan matsalar. Ba zai yi ka iya fahimta addini ba tare da ka hada da fiƙihu ba. Idan ka ce ba za ka yi aiki da fiƙihu ba, to fa duk da haka nan za ka yi gudun gara ne ka faɗawa zago, ka guje wa fiƙihu na malamai na sahabbai da magabata na ƙwarai, kai ka dawo wa naka fiƙihun karan kanka. Domin idan baka yi aiki da tasu fahimta ba, to dole ne sai ka yi aiki da fahimtar wa? Fahimtar taka ta karan kanka. Kaga duk yadda za a yi ko fiƙihun ka ba zai kai wato ainihin fiƙihun su ba, ba zai kai fiƙihun su ba. To shi isa ake so a yi amfani da wato ainihin fiƙihun magabata, ba wai fiƙihun wato ainihin waɗanda suka zo daga baya ba, iri-irinmu, waɗanda ba hujja ba ne a addinin Musulunci. Malamai suka ce kamar yadda muka ambata, fiƙihu ya fara tun a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato idan hukunci ya tabbata, magana ta Allah ko ta manzansa, to sukan yi ƙoƙari su yi ijtihadi na ƙoƙarin fitar da hukunci gwargwadon yadda suka fahimta na game da wannan nassi. Akwai abin da ya faru na wata tawaga da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa aikawa Bani Quraiza, sai yake ce musu: "La yusalliyanna ahadukum ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗaya daga cikin ku yayi sallar la'asar sai a Banu Quraiza.
Da suka kama hanya su je Banu Quraiza, suna kan hanya sai wato sallar la'asar ta cin musu. Wasu daga cikin sahabbai suka ce, a to ba za mu yi sallar la'asar ba. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mu yi sallar la'asar sai mun isa a ina? A Bani Quraiza. Wasu sahabbai sashin cikin su suka ce, a'a, mu kan za mu yi sallar la'asar. Ba annabi yana nufin cewa kada mu yi sallar la'asar ba ko da ta can mana, a'a, yana nufin ne mu yi iya ƙoƙarin mu cewa sallar la'asar ta yi mana muna ina? Muna Banu Quraiza. Sai suka yi sallar la'asar ɗinsu. To tun a wannan lokaci aka fara samu iri-irin wannan. Kuma wato shi ijtihadi, idan ka yi shi ka yi daidai, kana da lada biyu. Idan ka yi kai kuskure, wato ainihin kana da lada ɗaya, idan ka kai matakin da za ka yi wannan wato ainihin ijtihadi ɗin. Kuma idan baka yi aiki da fiqihu ba, sai ka mafi yawan abubuwan addinin ka kana samun matsala. Abin da zai nuna maka haka shine akwai daga cikin sahabbai hawaye waɗanda tafiya ta taɓa kama su, sai wato ɗaya daga cikinsu ya samu rauni a ka, sai janaba ta kama shi. Ya zo zai yi wankan tsarki, tunda janaba ta kama shi, sai ga ba zai iya zuba ruwa ga kansa ba, idan ya zuba ruwa kansa zai isa matsala. Sai ce musu, ba zan iya amfani da ruwa ba, in na yi amfani da ruwan nan wallahi zan samu matsala. Sai suka ce, ina, ai dole sai ka yi wankan tsarki, ka yi amfani da me? Ka yi amfani da ruwa, saboda idan janaba ta samu mutum dole ya yi wankan tsarki. Ya ce, a ba zan iya ba, ba wata mafita fiye da wannan, ba zan iya taimama ba. Suka ce, ina, sai ka yi wankan nan da ruwa. Haka ya ɗibi ruwan ya yi wanka da su, yana zubawa ga kansa, ruwan suka ɗiga ga ɗigarsa, ga ƙwaƙwalwarsa, ya faɗi ya mutu. Da aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru, sai kalle su, sai ce, qataluhu, kun kashe shi. Abin da ya ja muku matsala ta rashin fiqihu, ba wai ilimi ba su da ba. Dan da ba su da ilimi, da za su san cewa idan janaba ta kama ka wanka za ka yi? Ba za su san da wannan ba. Alamar suna da ilimi, amma su waɗannan da matsalar ta faru da su ba su da mi? Fiqihu. Rashin gano fiqihu cewa wato lalura tana sa idan ba za ka yi amfani da ruwa ba ka yi mi? Ka yi taimama, ita ta jawo suka yi masa fatawa har ya fada cikin wannan hali. Da haka ala kulli halin da yan uwa, fiqihu wajibi ne a yi aiki da shi, yana daga cikin abin da zai taimaka wa mutum wato ya samu sauƙi wajen aiki na shari'a. Allah ta'ala ya samu dace. Haka zalika a khulafa'ur rashidin, idan ka ɗauki sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a kalifancinsa idan matsala ta taso bai ganta a Alƙur'ani mai girma ba, bai ganta a hadisi ba, yakan zo ya tara sahabbai ya ce, menene fahimtar ku game da wato ainihin wannan matsala? Sai sahabbai su tattauna, su tattauna, ƙarshe sai a cimma matsaya, wanda malamai shi suke cewa al'ijima. Domin akwai bakandamiyar hadisi na fiqihu da malaman fiqihu suke kafa hujja da shi, shine hadisin Huzaifatu bin Yaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi a ƙasar Yaman, ya tura shi zuwa ya je ya wa'azi, ya karɓi zakka, ya ayyuka na jihadi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka kawo maka hukuncin wata matsala, ina za ka duba kai hukunci a kanta? Sai ce, zan duba a cikin Alkur'ani mai girma ne in ciro hukunci. Kuma wannan haka ne. Matsala idan ta zo gabanka, abu na farko da ake so ka yi amfani da shi wajen solve wannan matsala shine mai? Alkur'ani. Sai annabi ya ce masa, idan baka samu Alkur'ani ba fa, me zaka duba? Ya ce, zan duba a hadisi. Kuma haka ne, shi ma hadisi shine mataki na biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi. Sai ce, to idan ka duba a hadisi ma baka samu ba, me zaka duba? Sai ce, zan wato yi iya ƙoƙari na wajen fahimtar wannan matsala, sai na bata hukunci, na samun mata mafita a kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar da shi akan wannan fahimta ta fiqhu, wanda shi ake cewa alqiyas. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yuhibbu Allah wa yarda. Sai ce, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da ɗan aikan manza Allah sallallahu alaihi wasallam ga abun da Allah yake so kuma yake mi? Yake yadda da shi. To wannan shine wato ainihin fiqihu, ya zamana zaka iya fahimtar nusus, ka tsakuri hukunci, ka wato yi solving matsala.
Da haka Sayyidina Abubakar abin da ya kasance yana yi kenan, kuma an samu mafita akan matsaloli da dama a zamaninsa. Haka Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, shi ma a zamaninsa wato ainihin ya yi amfani da ilimin fiƙihu, an fitar da hukunci-hukunci da dama. Daga cikin hukunci-hukunci akwai sare bishiya, bishiyan nan da Allah maɗan sarki ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Ita wannan bishiya da sahabbai suka yi mubaya'a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da wannan aya na cewa an yarda da su, sannan ƙarshe an gafarta musu, an ba su aljanna. Bayan shuɗewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatinsa, sai wasu daga cikin wato ainihin musulmai, musamman mutanen ƙauye, sai suka riƙa zuwa suna sarar bishiyar, ana zuwa ana magani da ita matsayin tabaruki, matsayin wata abu mai daraja wadda za a yi kamun kafa da ita. Gudun kada a tsallake a yi shirka, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi umarni da a sari wannan bishiya. Kaga wannan shi ma fiqihu ne. Haka zalika tabbatar da hukuncin saki wato ainihin uku a kalma ɗaya, domin Alkur'ani cewa talaqu
الطلاق مرتان.
Wato a zamanin da idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, ba a tabbatar masa da cewa ya yi saki uku ɗin, za a tabbatar da shi ne a matsayin ya yi saki ɗaya. To wannan yasa wasu suke yin ganganci da wato ainihin kalmar saki ɗin. To sai na Umar ya ce daga yau duk wanda ya ƙara yin ganganci ya ce ya saki matarsa saki uku, to ya tabbata saki uku ɗin ne. Kaga duk wannan wato ainihin fiƙihu ne, amfani ne da wato ainihin iliminka kai istinbadin wani hukunci. Haka zalika a zamanin Sayyidina Uthman, shi ma ya amfani da fiƙihu kamar wato tabbatar da hukuncin cewa idan mutum ya saki matarsa a lokacin da yake kan cutar ajali, wai dan kada ta ci gadonsa, to bata saku ba. Idan ya mutu sai ta ci wa? Sai ta ci gadonsa. Ka san namiji wani lokaci da wayo, sai ya ce ya sake ta wai dan ta ci gadon sa. To sai na Umar ya tabbatar da wannan hukuncin cewa ko da ya sake ta, idan dai ci ta ajali ce, to sai ta ci wannan wato ainihin gadon sa. Haka zalika zamanin Sayyidina Aliyu, wanda shine na ƙarshe, shi ma ya amfani da abin nan fiqihu wajen fitar da hukunci hukunci da yawa. Daga ciki akwai tabbatar da cewa idan mutum ya matarsa ta haihu a wata 6, to ɗansa ne. Abinda muka sani, mace idan ta ɗauki ciki tana haihuwa ne a wata nawa? A wata 9. To Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya tabbatar da hukuncin cewa idan ka saki matarka ta haihu a wata 6, to ɗan naka ne. Sai kafa hujja da aya ta Alkur'ani mai girma da Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Hamalatu ummuhu kurhan.
حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Saboda haka Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya tabbatar da wannan hukunci cewa idan mutum ya wato matarsa ta haihu a wata 6, to ɗan nashi ne. A wannan duk yana daga cikin fa'ida na fitar da hukunci wato ƙarƙashin wato ainihin fiƙihu. Waɗannan kenan a taƙaice na abin da ya shafi maza a khulafa'ur rashidin. Haka zalika wato asali malamai suna cewa makarantun nan da aka samo ilimi musamman na fiƙihu a duniyar musulunci gabaki ɗaya makarantun ne guda bakwai.
Makarantun ne guda nawa? Wato ainihin guda bakwai su ne waɗanda suka fi shahara a duniya ga baki ɗaya, wanda asali source ɗin daga gare su aka samu ilimi. Makaranta ta farko ita ce makarantar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ya fi kowa ilimin fiqhu a duniya. Makaranta ta biyu ita ce makarantar Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Makaranta ta uku ita ce makarantar Abdullahi bin Mas'ud. Makaranta ta huɗu ita ce makarantar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Makaranta ta biyar ita ce makarantar Zaidu bin Thabit. Makaranta ta shida ita ce makarantar Abdullahi bin Abbas. Makaranta ta bakwai wato ainihin ita ce makarantar Abdullahi bin Umar. Waɗannan su ne manya-manyan makarantun ne guda bakwai waɗanda duniyar fiƙihu malamai suka ce gabaki ɗaya an samu ilimin fiƙihu ne a ƙarƙashinsu. Ba su kaɗai ba ne, akwai makarantun ne sama da makaranta 30,000 wanda malamai suka yi ta yin bayani, amma idan aka cunkuɗe su wuri ɗaya, aka dunkule su, asalinsu da tushensu gabaki ɗaya sun fito ne daga ƙarƙashin makarantun ne guda nawa? Guda bakwai ɗin nan da muka wato ainihin ambata. Allah ta'ala ya samu dace. Sai abu na ƙarshe wanda za mu ambata shine mazhabobi guda huɗu da muke da su shahararru na fiƙihu waɗanda suka shahara a duniya. Mazhaba ta farko ita ce mazhaba ta wato ainihin Hanafiya, wato mazhabar Imamu Hanafi, wanda asalin sunan shi shine An-Nu'man bin Thabit, wanda an haife shi a shekara ta 80 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato Imamu Abu Hanifa, Allah ta'ala ya azurta shi da zunzurutun ilimi, Allah ya azurta shi da baiwa ta ƙwaƙwalwa, ta basira, basira ta ƙarshe na iya zaƙulu hukunce-hukunce. Sannan ya haddace hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da hadisi miliyan 1, sama da hadisi miliyan 1. Ba irin kada ni ba, wanda yau da za a zo da bindiga a ce kowa ba zai fita masallacin nan ba sai ya kawo hadisi 1000 ko a bindige shi, kai wani ma arba'una hadisi. To na tabbata motar mutuwa da sai ta cika a yau idan ba ya anniya ba. To hadisi sama da miliyan 1 ya haddace. Da haka wato ainihin ya walwale wato ainihin a matsaloli daban-daban waɗanda malamai suka ce wato ainihin matsalolin da Abu Hanifa ya walwale, waɗanda ƙirƙiro su ya yi, asali babu su ma, sai ce idan sun faru ga yadda za a walwale su. Malamai suka ce sama da matsaloli guda 60,000, sama da matsala 60,000 wato ainihin Abu Hanifa ya ƙirƙiro kuma ya solve su. Daga ciki ya yi bayani game da matsalar, ko an masa tambaya game da matsalar wato ɗauka harami ga mai aikin hajji idan ya zo ta sama. Mun sani dai idan ya zo ta ƙasa, mu musamman daga nan waɗanda suka tashi za su je aikin hajji, za su yi ɗauki harama aikin hajji ne daga ina? Juhfa. To sai aka tambaye shi, idan mutum fa ya zo ta sama ba ta ƙasa ya zo ba, ya za a iya ɗaukar wato ainihin ihrami? Sai Abu Hanifa ya ba da fatawa cewa ya ɗauki harama wato ainihin a sama inda yake ɗin, daidai lokacin da ya iso a Juhfa ɗin, kafin ya sauko ƙasa, to ya ɗauki harama a wannan wuri. Kuma abin da zai baka mamaki, sai gashi matsalar yanzu ga ta mun shigo ciki, domin a lokacin da ya ba da wannan fatawa babu jirgin sama, amma yanzu ga jirgin sama. Kuma a Juhfa ɗin ma yanzu ba a iya ɗauka harama daga wajenta saboda ruwa sun malale gaba ɗai, wato ainihin tana ƙarƙashin ruwa. Da haka malami ne da Allah ta'ala ya bashi basira da baiwa ta ƙarshe. Bari in ba da misali na ƙarshe saboda yanayi na wato ainihin lokaci, wanda zai nuna maka baiwar a Imam Abu Hanifa. Akwai wani daga cikin bayin Allah da ya samu saɓani da shi da matarsa, ya ce mata, idan baki mun magana ba har ladan, har aka yi sallah asuba, aka yi kiran asuba, to aurensa da ita, ya ce mata ya rabu. Shi mai gidan, mijin, ya ce mata in bata masa magana ba har aka kira sallah asuba, to aurensu ya rabu. Ita ko dama tana neman dalilin da zai sa auren ya yi ya rabu, sai ta ƙi masa magana. Dare ya tsala, tafiya ta yi tafiya, an kusa a yi sallar abin nan, alfijir ya hudo a yi kira. Sai ya zo shi ya samu Abu Hanifa ya gaya masa ga matsalar da yake ciki, kuma wallahi yana neman mafita. Sai Abu Hanifa Saboda an nuna maka ɗan baiwa ne, Allah ya masa baiwa, bayan ta ilimi akwai basira da hikima. Sai ce, ina baka shawara ka je ka tado da ladan, ka ce ya zo ya kira a salatu. Idan ta ji kira a salatu, za ta masa magana ko ba za ta yi ba? Za ta yi. Kuma abin da ya faru kenan. Bayan ya kira ladan ya zo ya yi kira, tana ji a yi kiran sallah, sai ta ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da ya raba tsakanina da kai. Sai ɗaga kai kalle ta ce, ni kuma godiya ta tabbata ga Allah da ya dawo mun da ke bayan da kin so ki kubuce daga hannuna. Ai ba a salati ne ta yi ba, kuma kiran sallan ba na gaskiya ba ne, da gangan muka ɗana miki tarko. Kuma ta yi ta dawo, sakin bai sako ba. To kaga wannan yana ƙara nuna maka girma da wato ainihin matsayi da ilimin fiqh yake da shi, da kuma baiwar da Allah ta'ala yi wa Abu Hanifa. Muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa, ya lulluɓe kabarin shi da rahama. Wanda shi Abu Hanifa, kamar yadda muka ambata, an haife shi a shekara ta 80 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya rasu wato ainihin a shekara ta 150 bayan hijira. A ƙasashen Indiya da Pakistan da Afghanistan su suke wato ainihin aiki da mazhabarsa, da su Bangladesh su suke aiki da wato ainihin mazhabarsa, da mafi yawan ƙasashen wato yankin Asiya ɗin nan mazhabar Abu Hanifa suke aiki da ita, wanda wannan shine shugaba na farko a wannan mazhaba tawa ta fiqihu. Sai mutum na biyu shine Imam Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu, wanda ake masa da laƙabi da Al-Asbahi, wanda shi mutumin garin Madina ne. Asali iliminsa ga baki ɗaya bai taɓa fita garin Madina wajen neman ilimi ba. Duk ilimi da bai wadda Allah ya masa ita, ya same ta ne a ina? A garin Madina. So ɗaya ya taɓa fita garin Madina shine da zai yi aikin hajji ya je Makka, amma a Madina yake rayuwa. Wanda shi Imam Malik wato an haife shi ne a shekara ta 93 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wallafa littafin Muwatta Malik, wanda shine babban littafi wanda da ya rubuta shi ya samu karbuwa, sai malaman zamaninsa suka riƙa masa hasara, sai aka yi ta rubuta Muwaɗɗa, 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 kowa sai ya sa Muwaɗɗa Muhammadu wane, Muwaɗɗa Tasi'u, Muwaɗɗa kaza, Muwaɗɗa kaza, wai dan a disa shi hasken wa muwaɗɗarsa. Sai aka zo aka gaya masa cewa malamai fa sun ma hasada, suna nan suna ta rubuta muwaɗɗoɗi don su disa shi taka. Sai ɗaya kai kalle wanda ya kawo masa gulmar, sai ce, ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairillahi yanqati. Abinda aka yi dan Allah shi yake tabbata, wanda ba a yi dan Allah ba ba zai tabbata ba. Sa musu ido. Ko magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Yanzu da Allah, bayan Muwaɗɗa ta Imam Malik, wacce Muwaɗɗa ka sani ta wani malami? Amsa babu. Duk Allah ya batar da su saboda ba dan Allah aka yi su ba. To malam, kai dan Allah. Malami ne da Allah ya azurta shi da ikhlasi, Imam Malik. Da haka babban littafin da wato akundi na tattara ilimin mazhabar Malikiya shine Mudawwana, wanda malamai suna cewa hatta Mukhtasar an yi talhisin sa ne, aka cirato shi ne a cikin wannan littafi na Mudawwana, wanda kusan gabaki ɗaya ilimin fiqhun Malikiya yana cikin wannan littafi na wato ainihin Mudawwana. Da haka Imam Malik yana ɗalibai irin su Ibn Qasim da Abdullahi bin Wahab da kuma wato ainihin sauransu, wanda shi Imam Malik mazhabarsa ta fi ƙarfi a yankin Afirka irin nan Najeriya, Niger, Ghana da sauransu, da kuma irin yammacin wato ainihin Afirka irin su ƙasar Indonesia, Morocco da wato ainihin Algeria. Imam Malik Allah ya masa rasuwa a shekara ta 179 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine limami na biyu na wato ainihin cikin manya-manyan malamai masana wato ainihin fiqhu na duniya cikin guda hudun da muka ce za mu kawo. Sai malami mai bima na ƙarshe na uku shine Imamu Shafi'i, wanda sunansa Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i, wato ainihin Al-Muttalibi, wanda kuma shi ba Ƙuraishi ne, balarabe ne kuma ba Ƙuraishi ne. An haife shi a shekara ta 150 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A shekarar da Abu Hanifa ya rasu, a shekara aka haifi wa? Aka haifi Imamu na wato ainihin Shafi'i, wanda ya rayu ne a ƙasar Yaman, daga nan kuma ya cira ta ya je ƙasar Misira, wato ainihin ya rayu a cikin wannan wato ainihin ƙasa.
Sannan yana da ɗalibai irin su wato ainihin Rabi'u Almuzni, wanda wato iri-irin su Rabi'u Almuzni ɗin nan su ne suke da ɗalibai waɗanda wato ainihin ake cewa Almarwazi, Imamu Haramain na Makka da Madina, wanda albarkar karatunsa ne da Allah Ta'ala ya sanya wa karatun albarka, ya yi na so ya gangaro ya shigo wato ainihin a ƙasar Saudiya, har wato ainihin Larabawa suka fa'idantu da su na limaman Haramain ɗin nan na Makka da Madina, wanda kuma daga cikin ɗalibansa akwai Imamu Ghazali. Sannan cikin mabiyan mazhabarsa akwai Annawawi, wannan wanda ya yi littafin Arba'una Hadith, da kuma wato Ibn Hajar mai Fathul Bari. Duk waɗannan suna cikin wato ainihin mabiyan mazhabarsa. Ya rasu a shekara ta 204 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai limami na huɗu na ƙarshe shine wato ainihin Imamu Ahmad bin Hanbali, wato Hambaliya kenan, mazhabar Hambaliya, wanda shi an haife shi ne a shekara ta 164 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ahmad wato ainihin bin Hanbali babban malami ne na hadithi. Littafinsa na Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbali, kusan a cikin littattafan duniya ga baki ɗaya na hadithi babu wani littafi da ya kai littafinsa girma, domin a cikin littafinsa akwai hadisi sama da hadisi 30,000, sama da hadisi 30,000 a littafi ɗaya. Malami ne wanda yake ya shahara da ikhlasi, ya shahara da ilimi, sannan ko malami ne ahli sunna wanda yake kira akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗalibansa wato ainihin akwai Hani da Athram da kuma ɗansa wato ainihin Abdallah, waɗanda su suka wato ƙarfafi mazhabarsa har ta yi ƙarfi a ƙasar Saudiya, wanda wato ainihin kusan ƙasar Saudiya ga baki ɗaya suna aiki ne da mazhabar Imamu ahli sunna Imamu Ahmad wato ainihin bini Hambali, da kuma ƙasar wato ainihin Kuwait. Imamu Ahmad bin Hambali ya rasu a shekara ta 241 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice, wato a gurguje, bayani na tarihi na waɗannan mazahib guda huɗu da kuma waɗancan sahabbai na Khulafa Rashidin da muka ambata, da kuma asalin ilimin fiqhu inda ya samo wato ainihin asalinsa daga tushe. A daidai wannan gaba ya kamata mu tsaya da yin wannan shimfiɗa saboda yanayi na lokaci, sai mu samu mu shiga cikin wato ainihin littafin ɗin gadan-gadan insha Allah. Allah Ta'ala ya samu dace. So kamar yadda muka ambata, shine littafi Ishmawi shine za mu fara, wanda wannan littafi yana daga cikin littattafai na mazhaban Malikiya, wanda littafi ne mai kyau, mai albarka, ingantacce, wanda yake taimakawa ƙwarai da gasken gaske wajen tallafa wa ɗaliban ilimi domin ilimin su ya ginu ginuwa wato ainihin irin ta wato ainihin shari'a. Malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama kuma mai jin ƙai. Wannan yana daga cikin ɗabi'a ta wato magabata, duk lokacin da za su buɗe littafi sai su fara da mi? Bismillahir Rahmanir Rahim, saboda hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wani aiki wato mai na alkhairi mai yankakkiyar albarka ne matuƙar ba a fara da shi da mi ba, Bismillahir Rahmanir Rahim ba, kuma ba a rufe shi da Alhamdulillahi Rabbil Alamin ba. Duk da kake ganin aikin yana da kyau, in dai baka fara da shi da basmala ba kuma baka rufe shi da alhamdulillah ba, to incomplete ne game da albarka. Da haka akwai buƙatar mu kula da wannan. Yana daga cikin fa'idar bismillah, jama'a, hatta a gidanka idan zaka rufe gidanka ana so ka rufe shi da bismillah. Gidan da aka rufe shi da Bismillahir Rahmanir Rahim, Annabi ya ce shaidanu ba sa iya buɗe gidan bare su iya shiga. Da haka sai mu kula da wannan matsala. Da haka ko abu kuma zaka farawa, zaka shiga cikinsa, ko na tafiya ne ko na aiki ne, ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan yana taimakawa sosai, ko da akwai wani sihiri ko wani musiba akan wannan abun, sai ga Allah Ta'ala ya taimake ka akai. Allah Ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Malamai suka ce kalmar bismi, wato akwai abin da aka shafe na wato alfun da ba'un. Asalinsa abda'u bismillahi, ina farawa da sunan wa? Da sunan Allah. Allahu ɗinnan malamai suka ce ma'anarsa shine al-ma'budu, abun bauta.
Ko al-ma'budi, abun bauta, abun da ake bautawa. Shi yasa ma wasu wata ruwaya, ayan nan ta Suratul Araf, da mutanen Fir'auna suke cewa annabi, suke cewa Fir'auna, "Atadharu Musa wa qaumahu wa yadharaka wa alihataka?" Dai mahallin shahid, wa yadharaka wa alihataka, sai suke fassara shi da cewa, suke karanta a wata ƙira'a cewa wa yadharaka wa ilahataka, saboda wa yadharaka wa alihatika ɗin nan na Allahu, suka ce ma'anarsa shine wato ainihin abun bauta. Shi isa wata ruwa ake karanta shi da ilahataka. Da haka wannan suna na Allahu, kusan wasu malamai suna masa kallo a matsayin shine ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma, wanda idan an roƙi Allah da shi yake karɓa, idan an nemi tsarin Allah da shi yake tsarewa. Ha wasu malamai suna cewa kusan duk sunayen Allah sifa ce, amma wannan sunan na Allahu shine kaɗai sunan Allah, sauran kamar duk sifa ce. Ya ce sifa, mun dai san sifa ko? Kamar a ce dogo ko wani na mutum kenan, a ce ai wani dogo ne, kaga sifa shi ne ka ambata. Wani ai mai haƙuri ne, kaga siffar shi ce. Wani mai tausayi ne, wani mai alkhairi ne, wani mutumin kirki ne, duk sifa ce. To suna ganin kamar sauran sunayen Allah gaba ɗaya duk sifar Allah ce. In an ce Ar-Rahman, kaga irin mai rahama ko, wanda zamu zo mu yi magana akan sa. Ar-Rahim, mai jin kai, kaga duk sifa ce, abin da yake yi kenan. Amma Allahu sunansa ne wanda yake na yanka. Suna cewa wato kusan kowane yare na duniya suna amfani da wannan suna na Allahu. Kowane yare, ko da mutum bai jin Hausa, ka kace masa Allahu, Allah, ya san me ake nufi, ya san abin bauta ake nufi. Kuma a cikin Alkur'ani mai girma babu wani suna da Allah ya yawaita haɗi, ya yawaita ambata kamar me? Wannan suna na Allah. Akwai sura sukutum da Allah ya saukar da ita, wanda kowace aya daga cikin wannan sura sai ka samu sunan wa? Sunan Allahu a ciki. Wata ayar ma daga cikin ayoyin ba ma so ɗaya ba, da yawa da yawa za ka ganin su Allah ta'ala ya ambata. Wace sura ce? Mujadala ko? Mujadala. Eh, za ka ga Allah, Allah, Allah yana ta amfani da wato ainihin wannan suna. Da haka suna ne wanda yake wato ainihin babba daga cikin sunayen Allah, tare da cewa kowane suna Allah babba ne, amma dai malamai suna wato ainihin keɓance wannan suna na Allahu a matsayin suna wanda yake wato ainihin bakandamiya, mafi girma. Bismillahi, sai mala ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama mai mi? Mai jin kai. Malamai suka ce Ar-Rahman, wato mai rahama, ana nufin rahama wadda ta shafi kowa da kowa. Ar-Rahim, mai jin kai wanda ta shafi wato ainihin muminai. Saboda mi? Saboda Allah ta'ala ya ce game da Ar-Rahman, sai ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Allah ce rahamata ta yalwaci dukkan komai a duniya, sai haka kowa ya samu rahama Allah, ko kafiri da wa da musulmi. Amma idan alkiyama ta tsaya, muminai kadai za su samun tausayi na Allah, shine Ar-Rahim kenan. Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Wasu malamai suka ce da aka ce Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman sifa ce ta Allah az-zatiyya, Ar-Rahim kuma sifa ce ta Allah wato ainihin alfi'iliya. A babi na aƙida akwai abin da ake cewa sifofin Allah as-sifatu dhatiyya, akwai sifofin da ake cewa as-sifatul fi'liya. Sifatu dhatiyya shine sifofin Allah waɗanda baya rabuwa da su, kamar ji. Koyaushe duk abin da zaka aikata, Allah yana jinka ko baya jinka? Yana jinka. Sifa azzatiyya kenan wadda baya rabuwa da ita. Kamar gani, koyaushe Allah yana ganin abin da bayansa suke yi. Kamar ilimi, kamar rayuwa, ko Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Kamar ilimi, wallahu alimun, ko kamar mi? Kamar wato ainihin magana. Wannan sifa ce ta Allah azzatiyya. Ita kuma sifa wato ainihin alfi'iliya, sifa ta aiki, Wadda wani lokaci Allah yana siffantuwa da ita, wani lokaci kuma sai ya batta bai siffantu da ita ba. Kamar mi? Kamar sauko, daidaituwa akan al'arshi. Daidaituwa kaga aiki ne yayi. Akwai lokacin da ba kan al'arshin yake ba, saboda hadisi ya tabbata ingantacce, ba ma ɗaya ba, cewa idan dare ya raba, Allah yakan sauko daga kan al'arshin sai ya zo kan wannan saman tami ta duniya, yana tambaya ina mai buƙata a mi a bashi, ina mai kaza a bashi, ina mai buƙatar kaza a bashi. To kaga wannan saukowar sifa ce fi'iliya, tunda lokaci zuwa lokaci ne yake yin ta, ba 24 hours ba. An gane bambancin su, sifa zatiya da sifa mi fi'iliya. To sai suka ce Ar-Rahmanir Rahim, da Allah ya ce Ar-Rahman, sifa ce ta Allah azzatiya, koyaushe a nan duniya Allah mai rahama ne, kowa yana ci albarkacin Ubangiji, kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma Ar-Rahim sifa ce fi'iliya, a lahira muminai kadai za a ba wannan mi, za a ba muminai wannan rahama. Ba sani ba ko an gane bambancin. Wannan shine dan baffacewar da malamai suka yi wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya samu dace, ba mu ikon kulawa. Malam Abba, minti nawa ya rage mana? Alan Spiano, minti nawa? Minti 20. Na'am. Malam sai shimfiɗa da aya ta Alƙur'ani mai girma da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa anihkum bainahum bima anzalallahu fi. Allah rama, karanta mana.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله.
Hasbuka ya Alaramma, Allah ya saka da alkhairi. Muhallin shahid, malam ya ce wa anihkum bainahum, hikaya na kwatin da na aya ta Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala ya ce ka yi hukunci a tsakaninsu, ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, bima anzalallahu, da abunda Allah ta'ala mi ya saukar. Wannan kuma yana shiga har a cikinmu, yan uwa. Gidanka, ɗiyanka, idan za ka yi musu hukunci, guda biyu sun kawo maka ƙara, to ka yi musu hukunci da abun da Allah ya saukar. Meye abun da Allah ya saukar? Alƙur'ani. Meye Alƙur'ani yake umarni da shi in za ka yi hukunci? Ka yi adalci. Inna Allaha ya'murukum bil adli.
إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Saboda haka, yan uwa, wajibi ne ga kowane magidanci idan zai hukunci tsakanin 'ya'yansa ya yi hukunci da wa? Adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa i'dilu fi auladikum, ko wattaqullaha, ko ittaqullaha wa adilu fi auladikum. Ku ji tsoron Allah kuma ku yi adalci a cikin 'ya'yanku. E, a yi adalci wajen rabo ma, a yi adalci. Sai dai akwai bambanci tsakanin adalci da raba daidai. Yana da kyau mu fahimci wannan. Akwai bambanci tsakanin adalci da wa? Raba daidai. Akwai abin da an raba daidai tsakanin ɗiyanka. Idan za ka raba, ka ba wanga, ka ba wanga, sai ka raba daidai daidai, ka ba kowa iri ɗaya, kowa yawa ɗaya. Wannan shi an raba daidai. Shi kuma adalci, abin da Allah yake so a yi, ba wancan ba. E, ba ko ina za ka yi raba daidai ba. Akwai abin da ya fi muhimmanci, shine adalci. Me adalci? Shine a bawa kowa gwargwadon buƙata ce. An gane wannan? Ɗanka ne, wannan yana firamare, wannan yana sakandare. Wannan ɗan firamare zai na firamare, ₦100 watakil ta ishe shi. Na sakandare sai an bashi 300 ƙila. To da haka dan kayi wannan adalci ne ka yi, ba wai sai an raba daidai kowane ka bashi daidai wa daidai yadda ka ba wancan ba. Ba sani ba ko an fahimci bambancin. Na jami'a kila sai ₦1000 sai a bashi. Matan ka biyu, wannan tana ɗiya bakwai, wannan tana ɗiya biyu, za ka ba da kuɗin cefa ne daidai ne ka ce ka yi raba daidai wajen ba su kuɗi? Ba daidai ba ne. Da haka adalci za ka yi. Me adalci? Shine ka kwatanta buƙatuwar kowa a bashi daidai gwargwadon buƙatarsa. Yadda za ka gano wannan, misali na ƙarshe, zai da aka dafa abinci a cikin gida, Daidai ne a ce yaro ɗan shekara 2 da yaro ɗan shekara 25 duk a yi musu malmala iri ɗaya? Kaga wannan ba adalci ba ne, kuma a tsare su a ce sai sun canye. Na'am, a karam kalla. Eh. Na'am.
Yaro ɗan wanda ya kai shekara 18.
Da wanda ya kai 18, eh.
Shi mai shekara 18.
Eh.
Ya ɗinka mai yadi 5 ko
Yawwa, mai shekara 18 sai an ɗinka mai.
Guda da rabi ma ya yi mai yadi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Kaga wajen ɗinki kenan. Ɗan shekara 2 kila guda da rabi ya ishe shi, ɗan shekara 8 kuma sai an ɗinka kamar yadi nawa misali? Kila uku ko huɗu ma in ba aniya ba, ko biyu da wani abu dai. To kaga ba za ka ce ai rigar ɗan shekara 2 ba dole ta zo daidai da shekara abin nan ba. Da haka wannan shine adalci, kowa a mai gwargwadon buƙatarsa. Shine abin da ake nufi da mi, wato ainihin al'adil, adalci. Eh, shi yasa wani mai magana yake cewa ƙwarya ta biwa ta bi ƙwarya, eh, ta bi wata ƙwarya. Eh, Allah ta'ala ya sa mu dace. To da haka adalci shine abin da ake da buƙatar a yi. Mala ya ce ƙala shaihu, malam ya ce, shi mai littafin kenan, al'imamu shugaba, al'alimu masani, al'allamatu mai tsananin sani, Abdul Bari, bawan Bari. Wane ne Bari? Allah ko? Eh, cikin sunayen Allah ba akwai Albari ba? To Abdul Bari bawan shi Bari ne. Al'ashmawi, wato Al'ashmawi Ar-Rufa'iyu rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya yi masa rahama. Malamai suka ce shi wannan malamin gaskiya babu cikakken tarihinsa, shi isa idan kun lura gaba ɗaya duka shimfiɗan Musa ba mu yi bayani game da mi ba, tarihinsa ba. Kusan irin malaman nan ne masu tsananin tsantseni, su manufarsu kawai su yi aikin Allah, saƙon Allah ya isa ga al'umma, ba dole sai an san su wane ne ba. Wannan yana daga cikin ɗabi'un magabata. Koyaushe ba komai in kayi sai ka rubuta sunanka ba, sai ka yi bayanin karan kanka ba. Yanzu kamar mai ƙawa'idi, kaga har yanzu duniya ba a san wane ne mai ƙawa'idi ba, ba a san shi ba dan bai rubuta sunansa ba, amma saƙon da ke ciki da aka ga alkhairi ne an riƙe ganga an yi amfani da shi. Amma Allah ya san shi ko bai san shi ba? Allah ya san shi. Da haka yan uwa, ana so a yi koyi da irin wannan wato ainihin halayen, ɗabi'a ce mai kyau, duk da bayyanawan kuma ba laifi ba ne shi ma, amma dai ɓoyewan wani zubin ya yi taimakawa wajen ikhlas. Eh, da haka shi yasa gaskiya babu wani cikakken tarihinsa, amma dai ya rayu ne a ƙarni na 10. Eh, ƙarni na 10. Al'ashmawi da malam ya ce, wato a jingina shi ne ga ƙabilarsa ta Ashmawi. Arrufa'iyu shi kuma jingina shi ne ga familinsa. Ba sani ba ko an fahimci bambancin. Yanzu kamar idan za a ce maka game da jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da kabilarsa, sai a ce masa ai Balarabe ne ko? To shine ma'ana al-Ashmawi a nan. Idan za a jingina shi ga familinsa sai a ce mi? Eh, Hashimi. Yawwa, Hashimi. Eh, Hashimi. Kaga familin ne aka jingina shi da shi na Qurayshawa. Da haka shine shi ma mala al-Ashmawi kabilarsa ce, Ar-Rafa'iyu familinsa ne. Rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya gafarta masa. Mala ce sa'alani ba'dul asdiqai, sashin abokaina sun roƙe ni, an a'mala muqaddimatan fil fiqh, da in gabatan musu da wani aiki na wato ainihin na ilimi, fil fiqh, a cikin fiqhu, amma fiqhun ala mazhabi Imami Malik bin Anas radiyallahu ta'ala anhu, akan mazhabar Imamu Malik dan Anas, Allah ta'ala wato ainihin ya yarda da shi. Malamai suka ce wannan yana daga cikin abin da magabata suka tsere mu da shi da yawa. Sai ka ga wani ya rubuta littafi daga shawara ne, wasu sun hangu cewa ya kamata a yi abu kaza, sai su zo su samu malam, Allah gafarta malam, ya kamata a yi kaza. Ko a yanzu Ana samu ɗaiɗaiku wasu suna yin haka, amma kaɗan ne. Ko wa'azi sai ka je suna cewa, "Malam, da Allah akwai matsala iri kaza, ya kamata a riƙa tattauna ta. Mutane har yanzu ba su fahimci tsarki ba, su fahimci tauhidi ba, su fahimci kaza ba, a yi wa'azi game da wannan matsala." Akan samu ɗaiɗaiku suna yin haka ko? To ɗabi'a ce mai kyau, magabata yana cikin abin da suka tsere mu da shi a kai. To abokansa ne suka zo suka roƙe shi cewa da Allah ya rubuta musu wani littafi mai magana game da mazhabar Imamu Malik. Kuma da yake dama kayan aikin akwai su, ilimin akwai su, nan take ya rubuta littafin. Yanzu kamar Shehu Abdullahi Gwandu, tafiya ta kama shi zai fita Najeriya ya biya Kano. Kafin ya wuce, dan kwana ɗaya da na biyu da ya yi a Kano, kafin ya wuce sai da ya rubuta littattafai guda uku. Kana ga na uku, littafi uku ya rubuta, ya kaddamar da su, ya tabbatar da su. To da haka su magabata nagari irin waɗannan gaskiya rubuce-rubuce baya yi musu wahala. Eh, baya musu wahala. To shine ya ce wato a sa'alani ba'dul asdiqai, sashi abokaina sun roƙe ni, ana amala muqaddimatan, da in yi musu wani abun gabatarwa na littafi, fil fiqhi, a cikin fiqhu, ala madhhabil Imam Malik bin Anas radiyallahu anhu, akan mazhabar Imam Malik dan Anas, Allah ta'ala ya yarda da shi. Malik ce fa ajabtuhu ila zalika, sai na karɓa masa wato ainihin akan haka, akan wannan roƙon da ya mun na amince, rajiyar lithawabi, domin kwaɗayi ga lada, kwaɗayi da samun lada. Muna addu'a da mu da shi duka Allah ta'ala ya ba mu lada na sanadiyar wallafa wannan littafi da ya da mu da muka zo muna karanta ku muna aiki da shi. Babi na farko da malam ya buɗe a wannan littafi ya ce babun nawaqidul wudu'i, babin ababin da suke warware arwalla, abin da idan ka yi shi arwallarka ta warware. Malai ce ilam, ka sani, waffaqaka Allahu ta'ala, Allah ta'ala ya datar da kai akan abin da yake daidai. Addu'a ce maka kai mai saurari, baka ansa ba. Amin. Eh, Mala ya ce anna nawaqidal wudu'i, haƙiƙa ababen da ke warware arwalla, ala qismaini, sun kasu kashi biyu. Ahadathun, akwai hadutha, jam'i ne na hadathi guda, hadutha, wa asbabi ahadathin, da dalilan da ke sa a yi hadathin. Waɗannan su ne ababe guda huɗu, abin nan guda biyu. To malam zai fafface mana su. Sai ce fa ammal ahdathu, amma su hadutha, fa khamsatun, abubuwa guda biyar ne. Abubuwa guda nawa? Biyar. Duk wanda ya ɗaya daga cikin su ya same shi, arwallarsa ta warware. Sai ka sawara ka ji. Malai ce thalathatun min alqubuli, uku daga ciki suna fita ne ta gaban mutum. Wahiya, su ne almaziyu, maziyi. Menene maziyi? Huwa alma'ul khariju inda shahawati sughra, ruwa ne waɗanda suke fita wajen sha'awa ya ƙarama, bi tafakkurin, ta hanyar tunani, ka yi tunanin matarka, ko matar ta yi tunanin wa mijinta, ko kuma kallo. Wannan yana sa idan ka zo za ka yi fitsari sai ka ga wasu ruwa masu kauri sun fara fito maka. Wannan shi ake cewa maziyi. Hukuncin sa guda da fitsari, yadda ake tsarkin fitsari haka ake masa tsarki. Da haka duk wanda ya fito wa arwalarsa ta yi mai ta warware. Na biyu akwai walwadiyu, akwai wadiyi. Me wadiyi? Shine wasu ruwa da suke fitowa masu kauri bayan ka gama fitsari, sai kaga wasu ruwa sun dan fito maka. Asali gaskiya mafi yawa ruwan nan suna fitowa gwauraye ne, waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba, musamman yanzu lokacin da ake sanyin nan, ga hunturu, ga sanyi, ga gauranci. Ya zo ya gama hitsari kawai sai haga waɗannan ruwan sun biyo daga baya. Ko wanda ya daɗe bai haɗu da iyalansa ba, ƙila ya yi tafiya. Wasu ka ce ko kuma tsufa, idan shekarunka ya kai wani yanayi na tsufa to yana fito maka. Shine ake cewa mi wadiyi. Hukuncinsa guda da fitsari shi ma. Walfauru da fitsari, abin nan, walbaulu da fitsari. Shi kan fitsari ba buƙatar bayani yayi ko? Eh, kowa ya san shi. Mala ya ce wa ithnanin, abubuwa biyu su kuma waɗanda za su fito mutum ya zama hadasi a rolar takare, mina duburi, daga dubura suke fitowa. Wahuma su ne algha'itu, kashi, warrihu, da iska, shine tusa.
Ita tana da sharaɗi, sharaɗi biyu take da shi. Idan ka yi arwalla sai kake tunanin ka yi tusa, to ba za ka yadda cewa ka yi tusan ba sai ɗayan abu biyu ya faru. Na farko, sai ka ji sauti, ka ji fitatta, ko kuma kowane irin sauti, kila ko da ƙyaƙya ko da jiniya, ko ka sa ko da kai ta da jiniya, ko da handbrake mai ƙugi, ko kuma ka ji ƙanshi ya tashi, ka tabbatar da wuri ya turnuƙe, hayaƙi ya tashi, to gaskiya arwalla ta warware, an samu matsala kenan. Wannan kenan. To an gama waɗannan abubuwan guda biyar, ƴan uwa, sai mu haddace su. Muka ce na farko shine mi? Maziyi. Na biyu menene? Wadiyi. Na uku menene? Fitsari. Na huɗu menene? Kashi. Na biyar menene? Tusa. Ko su ne abubuwa guda biyar waɗanda suke warware arwalla. Allah ya sa mu dace. Malai ce wa amma asbabul ahadathi, amma dalilan da ke sa hadathi ya sami mutum har a ce arwallarsa ta warware. Na ɗaya, fannaumu, akwai bacci. Bacci, malai ce wa huwa ala arba'ati aqsam, ya kasu kaso huɗu. Ya kasu kaso nawa? Hudu. Na farko, ɗawilun saƙilun, mai tsawo mai nauyi, ma'ana wanda aka daɗe ana yi kuma mai nauyi. Yanqudul wudu'a, haka ne? Yana warware arwalla. Na biyu, qasirun thaqilun, mara tsawo amma mai nauyi, shi ma yanqudul wudu'a aidan, yana warware arwalla shi ma. Na uku, qasirun khafifun, mara tsawo mara nauyi, la yanqudul wudu'a, shi kan baya warware arwalla kai tsaye. Na huɗu na ƙarshe, ɗawilun, mai tsawo, khafifun, mara nauyi, yustahabbu minhu alwudu'a, an so a sake arwalla saboda shi. Kenan kashe-kashen bacci guda nawa ne? Guda huɗu ne. Na farko, mai tsawo mai nauyi. Na biyu, mara tsawo mai nauyi, duk suna warwarwa arwalla. Na uku, mara tsawo mara nauyi, yana warware arwalla? Baya warwarewa. Na huɗu, mai tsawo mara nauyi, yana warware arwalla? Baya warwarewa, sai dai an so a yi mi? A sake arwalla. Akwai bayanai da malamai suka yi da yawa game da wani irin bacci yake warware mafarki, abin nan yake warware arwalla. Wasu malamai, akwai maganganu da yawa, amma za mu ɗauko guda biyu kawai saboda takaita mu wuce gaba. Wasu malamai suka ce duk baccin da aka yi shi a zaune baya warware arwalla, in dai ba kwanci aka yi ba, baya warware arwalla. Me dalilin su? Suka ce saboda hadisin da wato sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance sukan zauna suna jiran sallar isha'i, annabi ya fito a yi sallar isha'i sallallahu alaihi wasallam, hatta kai suna gwara kawunan junansu saboda an gaje, saboda kwana, kansu yana buguwa, cewa wai har yanzu, saboda kwana. Kuma da annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam, sai dai kawai ya shiga gaba a yi iqama a tada sallah ba tare da sun sake arwalla ba. Sai suka ce, wasu malamai suka ce ba a sake arwalla idan dai habbacin ba menene ba, ba kwantawa aka yi shi ba, ba kwanci aka yi shi ba. Na biyu, wasu malamai suka ce bacci ko a zaune ko a kwance idan aka yi shi yana warware arwalla da sharaɗi idan ka yi mafarki. In dai haka yi mafarki ga ka ka tai Abuja ko ka tai Kano, to arwallaka ita ma tare kuka je, ita ma babu ta, ya ka arwalla ta walwale. Ma'ana ka fita daga wannan duniya ne ka shiga wata duniya. To tun da ka shiga wata duniya, wato komai yana iya faruwa. Suka fa hujja da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al'ainan, idanu, wika'us sahai, wato makulli ne na dubura. Daga lokacin da idanu suka rufe, to rufin da dubura take da shi matsayin makulli ya mi ya buɗe, komai yana iya faruwa. To.
To shi baccin asali ba shi yake warware arwalla ba. Me yake warware arwalla? Abin da zai jawo wa shi baccin cikin hadasin nan guda nawa? Guda biyar da aka ambata, musamman rihu. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata idan zai kwanta bacci, kamar yadda wato Ibn Rushd ya kawo a cikin littafinsa na Bidayatul Mujtahid, ya ce shi wannan bawan Allah cikin magabata ya kasance yakan kira ɗalibinsa ya zo ya zauna kusa da shi, sai ce saurara masa ya ji da yana bacci akwai abin da ya fita gare shi. In ya tashi baccin sai ya tambaye shi, in babu abin da ya fita daga gare shi shikenan sai ya je ya sallarsa da arwallarsa. In ya jiya kuma ya faɗa masa, shikenan arwallar ta me ta warware. Muhallin shahidai suna nufin in dai har ka yi mafarki ka shiga wata duniya, to arwallarka ta warware. Wannan shine a taƙaice bayanan da malamai suka yi. Wallahi musta'an, dai kowanne aka ɗauka yayi, amma dai mu abin da muke ba da shawara shine duk baccin da ka yi baka san me faru ba, baka san wanda ya zo kusa da kai ba, kamar yadda mai Izziya ya bayani, arwallarka ta me ta warware. Ko kana bacci wanda a kusa da kai ya tashi ya tafi, baka san ya rabu da kai ba, arwalla ta yi wa ta warware. Allah ya sa mu dace. Minti nawa ya rage, malam? Minti 5. Na'am, har da minti 10 ɗin da ake ƙari? Na'am. To bari mu ɗan yi sauri mu gani ko muna gama wannan shimfiɗa. Malam ya ce wa minal asbabi, haka ne? Wa minal asbabi allati tanqudul wudu'a, yana cikin dalilan da suke warware arwalla, zawalul aqali, gushewar hankali, bil jununi, ta hanyar hauka. Ko domin mutum idan ya shiga hali na hauka, kaga ya shiga wani hali da bai san me yake yi ba, da haka arwallarsa ta warware. Wal igma'u, da farfadiya, wasukuri, da maye, wanda yake cikin maye, kaga shi addinin sa ba karɓaɓɓe ba ne. Domin daga cikin dalilan da yasa aka yi haramta yin ibada ana cikin maye, cikin wato ainihin wasu daga cikin wani mutum ya zo, ko sahabbai ne ma sun zo za su karanta wato ainihin Suratul Kafirun, sai suke karanta "Qul ya ayyuhal kafirun, a'budu ma ta'budun", zan bautawa abin da kuke bautawa. Ma'ana ta lalace ko ta lalace ba? Ta lalace. To sai Allah ya saukar da aya na haramta yin ibada alhali ana cikin maye. Allah ran ba sai ka ja aya ba saboda yanayi na wato ainihin lokaci. To don haka dai idan mutum yana da arwala maye, ta warware. Haka wayan taqidul wudu'u birriddati, arwala tana walwalewa saboda me? Saboda wato ainihin ridda. Idan mutum yayi ridda, wato ainihin arwalarsa ta warware. Wannan shine suna kafa hujja su ma da aya ta Alqur'ani mai girma da Allah yake cewa man yakfuru bil imani faqad habita amaluhu.
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Sai Allah ya ce duk wanda ya kafirce wa imani bayan ya imani ya kafirce, to haƙiƙa aikinsa ya ruguje ga baki ɗaya, kuma a lahira yana cikin masu mi masu hasara. Sai suka ce kamar yadda aikinsa ya ruguje kowane iri, arwalla ma ta shiga ciki. Duk da akwai aya a Suratul Baqara wanda take nuni game da wannan riddadin, cewa aikin mutum yana warwarewa ne idan ya mutu bai tuba ba. Domin aya ta Bakara ta nuna cewa idan ya dawo ya gyara, to an yi istisna'i wato ainihin akan wannan warwarewa aikin nashi. So Allah musta'an. Dai malam ya ce arwallar tana warwarewa. Wa bi shakki fil hadasi, haka shakku a cikin samuwar hadasi, cewa idan mutum yana shakku game da samuwar hadasi, nan ma arwallarsa ta walwale. Menene shakku, jama'a? Mutum yana kokonto 50-50, ko ya gagara ɗauka abu ɗaya. To wannan gaskiya mazhaban Malikiya kaɗai suka keɓanta da shi, amma Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, duk abin da suka tafi akan shi cewa in dai har kana da yaƙini akan abu, shakku ya biyo baya, ba aiki da shakku. Ƙarƙashin ƙa'idar al-yaqinu la yuzalu bishak, wato yaƙini baya gushewa dan an samu kokonto. Ga abin da kake da yaƙini da shi 100%, kana da yaƙinin 100% ka ci abinci, wai kawai sai cikin kai rinka na kai wallahi baka ci ba, yunwa haka je ba baka ci ba. Ai kaga wannan Kamar shakku yana so ya daina maka hankali na aiko idan kai ga jikinka kana ji. Kuma suna kafa wato ainihin hujja ne da hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan ka'ida, cewa wani daga cikin sahabbai da ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana jin wani abu yana fita a bayansa idan yana sallah kamar yayi tusa, yana iya warware sallar tashi? Sai annabi ya ce kada ka juya, kada ka warware sallar ka har sai ka ji sautin hitar tusar ko ka ji kanshi. Ma'ana sai ya samu wa yaƙini, shakkun da yake ba zai warware masa ibada ba. Me mala yake nufi akan wannan ka'idar shine yanzu idan kai sallar azhar, an zo za a yi sallar la'asar, sai zuciyarka take ce maka kai, arwallarka fa ta warware. To yanzu ka samu shakku kuma ka gagara ɗaukar shin ta warware ne ko ba ta warware ba, amma asali kana da yaƙini. Menene yaƙini? Kana da arwalla tunda ka yi sallar ɗazu da shi. Yanzu menene ya biyo baya? Shakku, ta warware ko ba ta warware ba. To malamai suka ce ba za ka yi aiki da wannan shakku ba, kawai ka je ka yi sallarka in dai har shakku ne, ba zannu ba. Mu mun san bambancin su da zannu ko zato na mafi yawa kana tunanin kai ta warware, to shi kan wannan ta warware din. Eh, Allah ta'ala ya samu dace. Malai ce wa bi massi zakari, haka shafa azzakari almuttasili direct bi batinil kaffi, a cikin tafin hannu, au bi batinil asabi, ko a cikin yan yatsu, au bi jambaiha, ko kuma a gefe hannunka idan ka shafi azzakarinka, arwala ta walwale. Malai ce walau bi asba'i za'idin, ko da ko cindu ne, ɗan ƙaramin yatsan nan da yake hitowa mutum, in hassa, in dai yana motsi kana jin sa, an taba shi zaka ji an taba jikinka, to arwala ta walwale in ya taba azzakarinka. Malamai sun yi ta tattauna akan wannan matsala. Hadisai ne guda uku, hadisi guda biyu waɗanda suka haɗa baki akan matsala ɗaya, hadisi Abu Huraira da hadisin wato ainihin Busra, cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan wato ainihin ɗayan ku ya shafi azzakarin sai sake arwalla. Sai hadisin wato ainihin Aqil bini wato ainihin Aliyu, shi kuma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ai zakarinka bid'atun min jasadika, wato zakarinka wata tsoka ce daga cikin jikinka, da haka baya warware arwalla. Sai malamai suka yi ta tattaunawa akai a gurguje, sai suka ce suna ganin ma kamar hadisin ɗin ya shafe ɗaya, kamar hadisin Abu Huraira ya shafe hadisin wato ainihin Aqil bin Aliyu, saboda shi Aqil bin Aliyu ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne a lokacin da yake wato ainihin ana ginin Kaba, ana sabunta Kaba. Shi kuma Abu Huraira ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne duka duka a lokacin saura shekara 4 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Ya zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma wasu malamai suka ce shekara 2 shi Abu Huraira. Sai suka ce to ana ɗaukar maganar da ta zo daga baya ne a yi hukunci da ita akan me wadda aka yi farko, domin ta daga baya tana nuni akan cewa kamar an shahi wadda ta aka yi daga can farko din ne. Ba sani ba ko an fahimci bambancin. Wasu malamai suka ce a har wa yau dai akwai wato abinda malaman fiqhu suke cewa aljam'u aula min at-tarjih. Ka'ida ce sananna cikin wato ainihin fiqhu. Aljam'u aula, hada nassoshi guda biyu shi yafi, shi aka fi so, min at-tarjih, akan yin tarjihi, a jefar da ɗaya a ɗauki ɗaya, a zaɓi ɗaya a bar ɗaya. In dai zai yiwu a haɗa su wuri ɗaya duk a yi aiki da su, to shi yafi. Sai malamai suka ce to ta yaya za a haɗa hadisan nan guda biyu alhalin ga su suna cin karo? Sai malamai suka ce yadda za a haɗa su wuri ɗaya a yi aiki da su shine hadisin Abu Huraira da ya ce idan an taɓa azzakari, idan mutum ya taɓa azzakarinsa arwalarsa ta walwale, shine idan mutum ya taɓa shi da niyyar jin daɗi da gangan, to arwalarsa ta walwale. Amma idan shi kuma ɗayan hadisin, idan ka taɓa shi ba da gangan ba, ba da niyyar jin daɗi ba, kila wajen sa tufafin ka ne, wajen sa wando sai hannunka ya taɓa ba da gangan ba, arwallarka ba ta warware ba. An haɗa hadisan an aiki da su ko ba haɗa ba? Kaga an haɗa an aiki da su. Wannan shine a taƙaice dai bisa ga babi na takaitawa. Ban sani ba ko lokacin mu ya cika. Ya cika cicif. To sai mu tsaya daidai wannan gaba insha Allah. Ai ko yanzu ina jin kila an dan taba wasu abubuwa ko?
Allah ta'ala ya sanya albarka ga abin da muka karanta daidai. Kamar wani naje yana magana, tambaya ne? Na'am. To, Allah ya sa mu sani.
Wajen da aka ce jan iska haka kamar tusa. Wasu malamai suna cewa kamar idan hanjin ka suka irin kuɗin nan, kuma shi ne aka walwala ya bayanin shi malam.
Gaskiya ne, juyawa, juya mirɗawa ciki mai tsanani tana warware arwalla, kamar yadda malam mai Izziya ya kawo. Lalle tana warware. Mirɗa mai tsanani tana warware arwalla, insha Allah. Na'am. Su ma shi ma duk yana cikin abubuwan da suke sabubba ne da suke janyo arwalla ta warware. Su ma farfadiya, abin ga hauka ko maye, yauwa, junun kenan. Duk suna janyo arwalla ta warware. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.